Mai tambaya na farko cewa, malam, mutum ne ke fama da lalura ta iskokai, ko daidai ne ya je neman magani ta hanyar bori ko boka, ko da kuwa akwai kusanci na dangantaka a tsakanin shi da bokan? Wannan tambaya a fili take cewa baya halasta neman magani a wajen boka ko ɗan bori. Hasali ma abin da manzon Allah ke cewa, duk wanda ya je neman magani wajen boka ko ɗan bori ko ɗan tsubbu, an fahimta ko? Annabi ce ya kafirce wa abin da aka saukar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da aka zuwa wajen boka, ko da ubanka ne kuwa, ina fatan fahimta, ko da ubanka da ya haife ka ne ko uwarka da ta haife ka, ba lissa ka nema magani a wajen shi. Ina fatan fahimta. Sannan abin da muke ba da shawara ga dukkan wanda Allah ya jarabta da masifu iri-iri, wani an jarabce shi da masifar iskokai misali, yana fama da bugun aljanu ko menene, wani kuma ba abin da Allah ya jarabce shi kenan ba. To mutane, abin da ake Allah ne ya jaraba ku da maga imanin ku. Irin wannan abubuwan Allah ne su ne mene dai ga imanin ka, me imanin zaka haƙura ka bi shari'a ka ba abin da ya ce, ko zaka kauce. Faman sabara falahu rida, duk wanda ya haƙura dangane sai ya sami yardar Ubangiji. Wanda ya kasa dangana kuma ya ce zai je nema ta hanyar da bata dace ba, to kuma zai haɗa fushin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka duk wanda ya tsinci kan cikin wannan matsala, maganar farko shine san cewa jarabawa ce. Yadda mai kuturta take jarabawa a cikin shi, mai hawan jini, wanda ke kwance asibiti yana fama da malaria, wanda yake kaza, duka wannan jarabawa. To kai ma mai kiwon aljanu ko isko kai, wannan shi ma jarabawa ce a kanka. Abin da ke kanka shine dangana ga Allah Maɗaukakin sarki da bin matakan da shari'a ta halasta maka. Kuma mutum ya san cewa bibiye-bibiyen waɗannan mutane baya kawo waraka. Ko da ya kawo an samu warakar, to ka sani temporary ce. Za su bibiye ka da kuma wata matsalolin, a ce sai ka ringa kana kaza, a ce kuma akwai wani bakin aljani na binka, an ga ba tauraron ka ya kusa faɗuwa, duka za a ringa makala maka, ba ka zauna lafiya ba. Duk wanda ya soma wannan abin sai Allah ya fidda shi kawai. Da haka abin da ke cewa kada a fara, in an fara kuma a tuba. Asarar addini ce zuwa wajen boka ko ɗan bori waje neman magani, wanda ya je ya barar da addininsa. Annabi cewa ko zuwa kai kai tambaya kawai, ba ka yarda da abin suka faɗa ba, sai kai kwana 40 kana sallah Allah bai ansa ba. Kwana 40 ka je ka tambayi ɗan tsubu ko boka ko ɗan bori, sai ka kwana 40 kana sallah Allah bai mata anshe ta ba, ba a wai ka ba tukuna. Ina fatan fahimta. Don haka mu ɗauka jarabawa ce. Akwai matakai da yawa da shari'a ta kawo wanda za ka samu kuma ka samu sauƙi wani abubuwa ɗin. Akwai ga masu Islamic chemist nan wanda suka iya, ba 'yan cuwa-cuwa ba, saboda 'yan cuwa-cuwa sun yawa a harkar Islamic chemist yanzu, da wanda suka iya da wanda ba su iya ba, da mutanen kirki da mutanen banza. Alhalin ita harka ce ta addini, tana da alaka da aƙida. Ina fatan fahimta. Kamata a samu mutanen kirki masu cikakken addini, masu cikakken ilimi na shari'a su yi wannan. Da haka in abu ya faru kai, sai ka laluba wa'anne ne mutanen kirki masu aƙida ta gari, waɗanda kuma sun iya, ba haye suke sun ga ana samun kuɗi ba. Sai a je sai a ta yi, suna baka shawari, suna baka magunguna. Cikin rahama Allah, in Allah kalli zuciyarka sai ga Allah ya yi maka wani abun. Tun da dewa sun samu kan cikin irin matsala kun kuma Allah ya yi masu kamar ba a taɓa yi ba. Ina fatan fahimta. To kai ma Allah ga zuciyarka ya yafe maka, ya yi maka. Kuma karka ce daga an fara yau za a gama yau, ba shan ba wai chloroquine ba ne ko abin nan. Ta yi ka fara harkar ruqiya kana neman maguna, a shekara ma baka warke ba. Me a shekara 2 ka warke ba? Ina fatan fahimta. Me yasa mutum na fama da ciwo kan iya shekara kaza yana zuwa asibiti, me yasa ba zai ce ya fasa ba? Kaga wani shekara 2, 3, 4, 5 yana zuwa asibiti amma bai daina ba. Haka harka wannan abun a hannun Allah yake, ba mai magani ke da abun a hannun shi ba. Ina fatan fahimta. Dan mutane suna da ƙawazuci, da mutum ya je ya fara maganin Islamic kwana 2 sai ce to shi yanzu bai maga abin nan ba. A'a, ka ci gaba da yi tukuna. In dai hanyar shari'a ta ce ne, to za ka samu nasara a cikin wannan abun insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Sai a je a samu malamai su kai maka azkar da ake na asaba da almasa da abubuwan da ya kamata mutum ya kula da su.